Da yau sai a yi haƙuri da ni saboda mura da tsufa.
Na?
Sai an yi haƙuri da ni saboda mura da tsufa. Ƙwarai. Assalamu alaikum. An shaɗe. Kana ya yi
Ok, ba yan ajiye ma wancan ita ba.
Eh, ina jin wurin ne ƙarin idanu. In saka na aro.
Allah shi ya ta.
Tunda idanun ne tun na haihuwa.
Allah.
Yanzu dai ana ta fama.
Makaranta ba?
Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akwai tambayoyi guda biyu tun sati 2 da suka wuce. Da tambaya ta farko yana tambaya ne kan akwai baiwar Allah da ta zo ta musulunta a hannunsu, kuma gaskiya alamu sun nuna musuluncin za ta yi saboda Allah, mace ce. Duk wasu gurare da ya kamata su tuntuɓa a karɓe ta ba a samu karɓar ta ba. Har foundation ɗin can sun je na Central Mosque suka ce yanzu ba su da space ɗin mata sai dai maza. To sai kuma ya ga alaman in suka rabu da ita akwai yiwuwar tana iya koma, kuma gaskiya musuluncin take sanyi. Shi ne yake tambaya ga shi kuma bai da masauki. Akwai yiwuwar wai su ci gaba da squatting ko da ba tare da sun jingina ba a ɗaki ɗaya har dai Allah ya kawo mafita. Tambayar shi ta farko kenan. Sai mai tambaya ta biyu kuma yana maganar ɗan uwan shi ne kamar yayo masa text yana hannun kidnappers kwana da kwanaki, babu ruwan sallah ba komai, kuma gashi za su ba haya su fitsari duka dai ga nan. To ya shi kuma yana son ya rinka yin sallah a wannan yanayin, ya zai yi da sallolin da suke abin nan? Su ne tambayoyin guda biyu insha Allah.
To ayi a hankali kar in mance. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, wanda yau muna 6 ga wata ne? Yau Laraba, a yi haƙuri an saba ko? Yau muna Laraba 6 ko 7?
7.
Eh? 7 ga watan 6, hijira ta manzanmu Annabi Muhammad daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Yau ita ce ranar 20 ko? 20 ga watan 12 shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Ghifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan ƴan uwa ba mance ba, wannan shine darasin mu na 85, darasi na 85 insha Allahu ta'ala. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi guda biyu. Tambaya ta farko, ɗan uwa yana tambaya ne akan cewa akwai wata ƴar uwa mace da ta musulunta ko take son musulunci, kuma an yi ƙoƙarin samun inda za a saƙa ta, Allah bai sa an samu ko? An bibiyi wurare na musulunci inda za a aje ta, ba a samu wurin da za a aje ta ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya raba mu da irin wannan jin kunya. Allah ya kawo mana sauƙin wannan yanayi, a ce mutum ya musulunta ƙwara ɗaya tak mu rasa inda za mu ajiye shi. Allah ta'ala ya kawo mana sauƙin wannan lamari. To tambaya da yake shi ne, yana iya zama da ita a ɗakinsa ko da ba da su haɗa jiki ba, da yake shugaba ya buga turanci ya ce sa iya squatting.
Allah shi
Abinda na fahimta ba turanci nake ji ba, amma ina fahimta su kwana tare ko? A wajen shi a babi na lalura. Babu ko shakka lalura tana da iyaka a musulunci. Wannan ba za a kira ta lalura ba, domin shi ajnabi ne a wurinta. Mutum ne ba mijinta ba, baya da wani dalili na kwana da mace, matuƙar ba aurenta yayi ba. Inda ‘yar uwarsa ce ta jini, wanda babu aure tsakaninsu, kwanan nasu ba zai zama wani abu ba. Shi ma ba a so su kwana tare ba saboda gudun shaiɗan. Amma a babi na lalura ita tana iya kwana. So a nan lalura ba ta kai ƙarfin haka ba. Idan ma ya kama ta kwana, to a roƙi wani mutumin da yake da mace fiye da ɗaya ta riƙa zuwa ɗakunan gidan matan shi tana yawo. Wannan ya fi sauƙi. Yau in yana wajen waccan, ita ta kwana wurin wannan, har Allah ya ba mu mafita. Amma babu ko shakka ɗan uwa, kada ka yadda da wannan ku kwana ɗaki ɗaya. In kuma kana so ku kwana, to ka zo a ɗaura muku aure shaf shaf. Ko ba haka ba?
Na'am.
Kaga ba idan aka ɗaura muku aure batun squatting bai taso ba.
Na'am.
Za ka tare ne a matsayin ango, kuma duk abin da ka yi a can ba ruwanmu. Eh, kawai fatan da muke muna gefe muna maka addu'a natija mai albarka. Ko ba haka ba? Amma baya halatta a matsayinka na baligi tana baliga ku kwana tare da sunan ta musulunta ta rasa wurin kwana. Wannan bai yi daidai da lalura ba, kuma bai fuskanci lalura ba. Muna roƙon Allah ya tsare imaninta, Allah ya ba mu mafita.
Amin.
Wannan su ne irin matsalolin da muke yawan magana cikin karatu. Ko ba haka ba? A ce al'umma abu kaɗan ɗan ƙarami ya gagari al'umma. Mutum nawa yake iya ba da gida, ya sai gida don a ajiye wannan matar da ta musulunta? Ai suna da yawa ko? A wayi gari ƙungiyoyi na musulunci sai dai faɗa da juna, babu wanda ya yi abin a zo a gani. Dole mu gaya wa kanmu gaskiya. Ƙungiyoyi a nan ne ya kamata wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna. Jama'a muna fahimtar wannan. Akwai ƙungiyoyi daban-daban, ƙungiyoyin mata na da'awa, ƙungiyoyin kaza na da'awa, ƙungiyoyin kaza, amma a ce a rasa waɗanda suke da gidan da macen da ta musulunta za ta zauna, wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne. Allah ta'ala ya ba mu kyakkyawan mafita akan wannan yanayi. Wannan ita ce tambaya ta farko ko? Sai tambaya ta biyu, wanda ɗan uwa mai yake cewa
Yana hannun kidnappers.
Wanda yake da matsala masu kama mutane, 'yan kidnappers, 'yan satan mutane sun kama shi. A wurinsu baya samun yin tsarki. A nan zai bayan gida, a nan zai yi fitsari, baya cikin tsarki, kuma ba su da ruwan alwala, kuma yana so ya riƙa yin sallah. A wannan hali ya zai yi? Babu ko shakka yadda ka samu kanka, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. A haka yadda kake, in hannunka a sake yake, ka yi taimama kai sallah. Idan hannunka ba a sake yake ba, to a wannan yanayin a rashin alwalar ka ƙudiri niyya kai sallah a zaune. Idan an ɗaure ka kana kallon yamma ma kai sallah. In an ɗaure ka kana kallon kudu kai sallah. Ko ina aka juya ka, idan za ka iya ruku'u da sujada ka yi. In ba ka iyawa, ka ƙaddara cewa kana yin sallah. Ka ci gaba da yin sallah ima'an har kai wannan sallah, muna fatar Allah zai karɓa. Kuma ko da ka fito ba za ka zo ka rama sallar rana kaza ba. Wannan sallar yadda ka yi ta a yanayin da ka samu kanka, don ba lalle ba ne ka fito wannan wurin da rai. Mutum nawa ya shiga bai fito da rai ba. To muna roƙon Allah wannan ɗan uwa mai imani Allah ya kuɓutar da shi.
Amin.
Waɗannan masu satan mutane muna roƙon Allah ta'ala ya shirye su.
Amin ya Allah.
Allah ya gyara zuciyarsu.
Amin.
Allah ya shirye su.
Amin ya
Allah ya dawo da su cikin hankalinsu.
Amin ya Allah.
Waɗanda suke kama mutane suna karɓar kuɗin fansa, idan masu shiryuwa ne Allah ya shiryatar da su.
Amin ya Allah.
Wannan yanayi da muke ciki na sace-sacen mutane ana neman kuɗin fansa, Allah ya kawo mana ƙarshen shi.
Amin ya Allah.
Muna roƙon Allah hukumomi Allah ya ba su hikima da hanyar da za su lalubo su magance wannan matsala. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake su.
Amin.
Waɗannan su ne tambayoyi?
Sai A kenan ita baiwar Allah tana nan dai still hannun mu inda sarari, inda mai sarari da.
Ko akwai? To abin da shugaba yake cewa baiwa Allah da ta musulunta tana nan dai mu'allak. Ko?
Na'am.
Idan akwai waɗanda suke da inda za su ajiye ta, to mutum zai iya zuwa yi magana a sama mata wurin da zai tare mutuncinta. Ana ganewa? A sama mata wurin da zai tare mutuncinta.
Kuma tana da ma aikin yi.
Tana ma da aikin yi, to ka gani. Kuma akwai wuraren da namu ne, ni ba zan kira sunan ko ina ba, amma in ka hararo kai ma za ka gano, ba za mu rasa gine-gine ba. Koya ne a sama mata inda za ta zauna a unguwar da take. Jama'a muna gane wannan, a unguwar da take. Idan muka yi haka insha Allah za mu samu sauƙin al'amura. Allah muke roƙo tabaraka wa ta'ala Ya kawo mana mafita. Allah ya sauka mana al'amura. Sai mu je a gurguje ko? To, ‘yan uwa, a ya haƙuri, wasu abubuwa lalura take sa mu yi magana a kansu. Ba don komi ba, don karatun da muke yi an kira shi karatun me? Karatun me? Me ake nufi da tarbiyya? Shine gyaran hali ko daidaituwa da saituwa. Kamar yadda aka yi wani littafi aka kira sa a tarbiyyatu wa tasfiya, wato tarbiyya da kuma saitawa, yadda za a yi tarbiyya a kuma saita mutum ya ɗauki saiti. Duk inda za a yi karatun tarbiyya, babu ko shakka waɗanda ake yi wa karatun nan sai an yi musu misali da waƙi'i, domin tarbiyya sai ta taɓa kasuwanci da yadda muke yi a kasuwa. Tarbiyya babu ko shakka sai ta taɓa zamantakewa cikin gidaje. Babu ko shakka tarbiyya sai ta taɓa malinta da halin malinta. Hakanan tarbiyya sai ta taɓa tsakanin ‘ya'ya da iyaye. Tarbiyya sai ta taɓo tsakanin ɗalibai da malami. Tarbiyya sai ta taɓo tsakanin limami da mamunsa. Tarbiyya sai ta taɓo ɓangaren 'yan siyasa. Tarbiyya sai ta taɓo 'yan gwamnati. In aka ce tarbiyya, babu wanda bai shiga ciki ba. Muna ganewa? In dai magana ake ta tarbiyya, idan kuma an taƙaita kamar yadda aka yi wasu littafai aka ce tarbiyyatul auladi, tarbiyyar yara, kaga yanzu an yi tarkizi akan me? Yara ake magana kenan, banda manya, su ba a buƙatar musu tarbiyya. An gaya maka yadda za ka yi tarbiyyar yara, kamar yadda akwai littafi Tarbiyyatul Auladi fil Islami, haka ne, tarbiyyar yara a musulunci na Abdullahi Salihu Ulwan, ko littafin yana nan. Sannan akwai Kaifa Nurabbi Auladana. Akwai littafan tarbiyya suna da yawa, amma shi wannan littafin da muke karantawa cewa aka yi a tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan ka kalli littafin da tsarin da littafin yake tafiya a kai, ba yana magana kan yara ba ne kaɗai, yana magana akan kowane ɓangare ne, musamman ya fi mai da hankali akan matasa. Ana ganewa ko? To don haka duk wanda muka ga wani abin da zai taɓa addininmu, ko zai taɓa al'ummanmu, ko zai taɓa abin da muke a kai, to babu laifi mu nuna wa al'ummanmu don su kiyaye shi. Kwanan nan babban malamin musulunci Sheikh Bin Usman ya yi magana akan wani tsari da aka kawo na agile ne ko wane ne? Agile ko? Na agile. Na faɗi daidai ko? Duk wanda ya saurari Sheikh bin Usman ya san cewa Sheikh bin Usman ya yi bayani, bayani na adalci, bayani na malamin addini, bayani na mutumin da yake musakkafi wayayye, bayani na wanda ya san abin da yake faɗi, bayani na wanda yake kishin Islama, bayani na wanda yake kishin al'ummarsa. Don me idan ba Yahude ya ƙunso wani bala'i ya zo da shi, bai zuwa maka da bala'in kai tsaye, ai ba za ka saya ba. Zai haɗo da sharri guda ɗaya cikin alheri 10, amma sharri ɗayan nan ya fi alheri taran nan. Ana ganewa? Haka yake yi. Wani lokaci yakan zo da sunan, idan aka zo ɓata mana tarbiyya, sai a zo da sunan ƙungiyoyin agaji ko dai Red Cross, mai sunansu wanda ake samu a Borno? NGO, NGO, NGO. Ina kuke buƙatan bohol? Ku nuna mana. Ina kuke buƙatar rijiya? Allahu akbar, mu ma na Allah ne. Ina kuke buƙata? Haka suke shigowa da sunan taimako, amma suna da tasu manufa. Ba yadda za a yi ba Yahuda ya taimake ka kyauta, ba zai yiwu ba. Muna ganewa? Sai ya zo maka da wani abu. Yanzu Arewa 24 ta kuci, ai kaga ana sako wa'azin malamai a babi na adalci. Akwai wa'azin malamai a Arewa 24, ko ba haka ba? Ana yin shirye-shirye na ilmantarwa a Arewa 24. Amma banda waɗannan shirye-shiryen, a Arewa 24 aure nawa ya mutu? Ana koyawa mace rena miji da faɗa da mijinta. Ana ganewa? Yaro nawa ya fi tsare?
Sharri nawa ake yaɗawa Arewa 24? Ashe wanda yake so ya shigo muku da sharri baya shigo da sharrin kaɗai, sai ya haɗa da wani alkhairi domin ya ɓadda sahu. Don haka bayanin Sheikh bin Usman bayani ne yayi akan daidai, duk da an samu wasu malamai da suke raddi cewa wannan abin da za a yi na agile ko ba ya da wata illa a faɗarsu, amma babu ko shakka wannan abin yana da illa ga al'ummarmu. Idan taimakonmu ake so a yi saboda Allah, a zo masallatai a ba da taimakon, mu za mu san abin da ya dace. Ya ko ba haka ba? Idan taimakonmu ake so a yi, alhali kuwa manufa ce aka ƙunso, Allah ya tsare mu. Jama'a, mu fahimci matsalar. Na san wannan magana tana nan tana yawo, har ma tana ɗan yin zafi. To muna so al'ummar mu su faɗaka. Har kullum muna so ku gane malamanku su ne masoyanku. Ana ganewa? Malamanku da suke koyar da ku yau da gobe, idan suka sa hankalinsu da iliminsu suka hararo muku wani sharri suka faɗa maku, ku yi ƙoƙarin yadda da malamanku. Kada ku yadda a raba ku da malamanku masu koyar da ku addini, masu koya muku addini, suna koya muku aƙida, suna koya muku tarbiyya. A wayi gari rana ɗaya wani ya ɓullo daga wata kwana da wasu ‘yan kwabbai ya nuna muku shine naku, zai ma taimake ku. Wannan malamin naku ba ƙauye ne. Yanzu a mizanin wayewa, a Sheikh Muhammad bin Usman, za a wani mizani za ka ɗora shi? Eh? Za ka ɗora shi a wayayye ko a baƙauye? Eh? Malam, ko ba Yahude, ko ba Yahude, duk inda ka bullo kai ka san bin Usman wayayye ne. Ko ba haka ba? Idan da ire-irenmu ne da ba mu yi boko ba, a iya cewa nan ƙauyawa ne, sai mu ce mun ɗauka. Amma shi ya wuce ka faɗa mai haka. Mutumin da zai je Ingila yi tafsiri da Turanci, ya je Amerika, ya je wuri kaza, ya je wuri kaza, kai ka san ya wuce ba gidaje. Muna ganewa? Yanzu ma ce mu aje maganar Sheikh bin Usman, mu ɗauko maganar wani mutumin da ba shi ba. To ina jan kunnen kaina da ‘yan uwana ɗalibai, mu lura da wannan shirin da za a yi a jihohin Arewa, akwai lauje cikin me? Cikin naɗi. Mu dai taimako in dai na Bayahude ne muna da shakka a kansa, a kiyaye. Ana ganewa? Abu na biyu, za a ga na yi magana akan wata ƙadiyya, abin da ya shafi gwamnan Naija. Gwamnan Naija, da yawa kun ga bidiyo na lokacin zaɓe, ina cikin waɗanda suka ce a zaɓe shi. Dalili na shine yana da siffa ta ɗalibai. Muna tare da mutanen da suka ce kullum ana zama da shi majalisin karatu, bi ma'ana mai son addini ne. Wannan shine bayanin da ya zo wajenmu game da gwamnan Naija. Sunan shi Bago ne ko wane ne? Bago. Kai kullum sai ka tuna mani Bago, tunda kai ne ɗan gare. Bago. Wannan Bago, wallahi wallahi mu abin da ya zo wajenmu a kan shi alheri. Ana ganewa? Alherinsa ne ya zo gare mu. Kuma za ka gan shi da siffa ta ustazai, kuma yana da alamun addini, kuma yana halartar majalisi majalisi na addini. Abin da ya zo gare mu kenan. Mun gode wa Allah da ba sharrinsa ya zo gare mu ba. Don haka ni ina cikin wanda na ce a zaɓe shi. Jama'a, muna gane wannan? To daga baya wasu kuna san sun ji magana da muka yi jiya na abin da ya faɗa, kafafen watsa labarai suka buga. Mu wannan rigar ta malin malin ita muka gada daga uwayenmu. Yawwa, uban 'yan boko Sardauna shi ma yana sa malin malin, kuma yana sa kaftani. Mu ba mu rena malin malin ba, ba mu rena kaftani ba. To sai aka gwada cewa ya ba da doka a jihar sa a daina sa kaftani, a daina sa malin malin, a zo aiki. To wannan magana da ya yi, tabbas jiya mun maida masa martani, amma abin da ya biyo daga baya mun ji labari shi da kansa ya janye maganarsa. To tunda Allah ya sa ya janye maganarsa, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma abin da zai baka sha'awa da shi, akwai ƴan uwansa ƴan siyasa waɗanda suka nuna mai wannan abun kuskure ne, kuma ya ce shi asali ba ma haka ya faɗi ba, ga magana shi juya mai akai. To dai muna amfani da wannan kafa muna isan masa da saƙo. Ka nemi a matsayinka na ɗalibin ilimi, tunda an ce kai gwamna ne ɗalibin ilimi, ka nemi malamai kusa da kai su zama masu baka shawara.
Abinda ba dole sai ka yi shi ba ka yi shi. A yanzu dai yana cikin gwamnoni da ake ganin suna tausaya wa talakawa. Shi gwamnan Niger yana cikin gwamnoni da suke wa talakawansa aiki, yana cikin gwamnoni mutanen kirki. Amma wannan kalamin da ya ba mu ji daɗinsa ba, saboda da ka kawo malin malin hari mun san da iyayenmu kake, da ka kawo wa kaftani hari mun san da uwayenmu kake, da mu kake. To amma tun da Allah ya taimake shi ya janye wannan, to mu ma mun janye. Muna roƙon Allah ya masa albarka, Allah ya taimake shi akan mulkinsa, Allah ya riƙo da hannunsa, Allah ya bashi nasara akan abin da yake yi, Allah ya tsare shi daga zamiya, Allah ya tsare shi daga kurakurai. Gwamnan Naija muna masa fatan alkhairi. Wannan shine bayan da muke so mu yi a gurguje. Wasun ku sun kira ni, na sha kira satin can da ban zo ba, cewa na sha rubdugu. Karatun tarbiyya muke yi. Yaranmu da suke fitowa suna aibata mutane, musamman zagin malamai yanzu ya yawaita a cikin social media. Haka ne ko? Da sunan siyasa. Haka ne? Mafi yawa za a ga na yi bayani a baya matsayata, kuma na ce ba na jin zafi idan na ce ga matsayata wani ku ya ɗaga hannu ya saba mun, saboda ba wani abu da ya shafi addini. Kuma ko addini ne in na faɗi wannan kai ma ka faɗi naka da dalili, ai ba matsala. Kuna fahimta jama'a? A ina matsala take? Abinda bai kai ya kawo ba mu ta rigima, mu ta tashin hankali, wannan ita ce matsala. Da yawan ku sun kira ni, wasu kuma Allah ya saka muku da alkhairi kun turo man bidiyo cewa ga maganganun da aka yi, musamman abin da ya shafi 'yan Kwankwasiyya. Wasun ku na ba su amsa cewa baya daga cikin abin da ya dace mu mai da 'yan Kwankwasiyya tamkar wasu shaidanu. Wannan ba adalci ba ne. Ana ganewa? Wannan ba adalci ba ne. Wannan Kwankwasiyya 'yan uwanmu ne musulmi, kuma muna zama da su a yanki ɗaya. Suna da daidai, suna da kuskure, suna da alheri, suna da sharri, kamar yadda mu ma muna da alherin mu, muna da me? Muna da sharrin mu. Ina son in za ka yi magana kan 'yan Kwankwasiyya nan kai musu adalci. Ni ba Kwankwasiyya nake ba, kuma a bidiyon da kuka turo mani ma, to an samu ɗaya daga cikin maluma masu ilimi a cikin 'yan Kwankwasiyya. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya cikin Kwankwasiyya a samu malamai sosai. Malaman nan za su riƙa ba da shawara, za su nuna kuskure, za su nuna daidai, za su faɗi inda za a gyara. Ana ganewa? Daga cikin malaman da suke Kwankwasiyya akwai ɗan uwa Malam Ali Bichi. Wannan Malam Ali Bichi Allah ya masa albarka, yana da ƙoƙari irin nasa, kuma malami ne, malami ne. Ko da ya saba baka a fahimta, to kada ka cire mai darajar da Allah ya masa ta malinta. Duk wanda ya saurare shi ya san ɗan uwa ne, malami, ɗalibin ilimi a gidan karatu. Don haka muna jinjina masa kan wannan, kuma muna ganin girmansa. Bayanan da na yi a kan kurakuran 'yan Kwankwasiyya, musamman a wajen cin mutuncin malaminmu a Sheikh Lawal Triumph, akfaru minan lazim, da nuna cewa ba mu ji daɗin haka ba. To tabbas shi ma ya yi wasu kalamai. Abu na farko shine kiran Malam Lawai Triumph, idan zai kira shi sai ya ce Lawal Triumph. Ana ganewa? Wannan kuskure ne. Yanzu ba daidai ba ne zama na a nan in ce Ali Bichi. Idan na haka ban yi tarbiyya irin ta almajirai ba. Almajirai suna mutunta juna. Iyayenmu da wuya ka ji ana kiran wannan Sani ko ka ji ana Lado, iyayenmu ba sa haka, sai dai a ce malam wani. Haka iyayenmu suke ko? To ina fatar idan wannan saƙo ya kai gare su, idan za su kira Malam Lawal Triumph, su kira shi koda da yadda Bahaushe ke girmama juna, Malam Lawal Triumph. Idan da duka 'yan Kwankwasiyya za su yi ittifaƙi akan Malam Lawal Triumph ba malami ba ne, wannan ittifaƙin nasu da ifi ne, domin duniya ta yadda malami ne. Ko ba haka ba? Ya fassara Ƙur'ani daga farko har ƙarshe, duniya ta yadda cewa malami ne Malam Lawal Triumph. To tunda duniya ta yadda malami ne, shaidar su su a matsayin su na waɗanda suke ƙwarori, in aka haɗa su da sauran jama'ar duniya, bai kai a ce an cire shi daga malinta ba don suna da saɓani da shi. Yawwa, ba daidai ba ne kiran malami ka ce Lado ko ka ce Abubakar Ko ka ce Lawal, wannan ba daidai ba ne. Idan malami ne, ka kira shi a matsayin malami. Wannan shine gyaran da muke so mu yi. Muna fatan Allah ya sa a gyara. Kuma wallahi muna faɗin wannan magana da kowace girmamawa. Wannan malami ba na iya dubansa a matsayinsa na malamin addini in ce masa alibici, ba daidai ba ne. Kuma ba ma fatan wani daga cikin ɗalibanmu ko abokan karatunmu ya je irin wannan kalma. Wannan ya saba da musulunci. A cikin bayanan da na yi, na ambaci cewa mu Malam Lawal Triumph ya fi mana Kwankwaso. Haka ne? To kaga mu ɗaliban karatu ne. Malam Lawal Triumph karatu gare shi, mu kuma muna son ilimin shi, kuma yana bamu. Shi kuma Kwankwaso ɗan siyasa ne, ko ba haka ba? Buƙatar mu zuwa ga Malam Lawal Triumph ta fi yawa fiye da buƙatar mu zuwa ga Kwankwaso. Ana ganewa? Injiniya Dr. Rabi'u Kwankwaso yana da, ai na faɗi alkairansa, sai dai in maimaita, kuma ba munasaba ɗaya ba, yana kuma da amfaninsa. Amma dai muna son mutanen nan su riƙa fahimta cewa ‘'ya'yanmu da suke biye da ku, muna sane da cewa ‘'ya'yanmu suna biye da ku, kuma ba mu ce don me suke bin ku ba, amma dai a yi ƙoƙarin koya wa yara girmama na gaba. Ina jin shine maganar da muke yi. Kada a koya ma, in ka koya wa ɗanka zagin wani, wata rana zai zage ka. A gyara wannan. To wannan magana, abin da yake fitowa shine cewa farcen ƙafa ko farcen ƙaramin yatsa, farcen ƙaramin yatsa na Kwankwaso a wurin 'yan Kwankwasiya ya fi Sheikh Lawal Triumph. Kuma magana ta fito ne daga ɗan uwa mai da'awa. To, babu ko shakka ya yi wani ƙiyasi ma alfarik cewa waɗanda suka yi digiri a hannun Kwankwaso suna da yawa, shi kuma Malam Lawal Triumph ba wanda suka yi digiri a hannun shi. Waɗanda suka samu aikin yi hannun Kwankwaso suna da yawa. Kun ga irin waɗannan illolin ne muka ce ba za mu yi shiru ba, saboda in aka dankwafar da malinta, an dankwafar da addini. Dole dai darajar malinta tana nan. Sai mu ɗauka ma'auni na addini. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Kawai mu tsaya a nan. Ko malinta kake yi, ina koyar da hadisi, Malam Hassan yana koyar da Qur'ani, ya fi ni alheri, in ji manzon Allah. To Malam Lawal Triumph yana koyar da Qur'ani qira'atan, yana koyar da tafsiri a fassara na karantawa jama'a, yana koyar da littattafai. Don haka muka ce a ma'auni na addini, ma'auni na manzan Allah, Sheikh Lawal Triumph ba a iya haɗa shi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mu a wurinmu almajiran karatu. Da haka wannan magana cewa ƙaramin farcen Kwankwaso da iya Kano aka san shi, a matsayin nan ne da yake siyasa shi har yanzu, a ce ya fi malami na duniya, to wannan kuskure ne. Ko da ba ka son mutum, in ka tashi kai masa adalci. Mu ba mu ce farcen Sheikh Lawal Triumph ya fi Kwankwaso ba, mun faɗi haka cewa mu a matsayinmu na almajirai, in aka ce mu zaɓa tsakanin Kwankwaso da Triumph, to za mu zaɓi shi da za mu zaɓi Sheikh Triumph akan wa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kowane kuma yana da amfani gare mu, mun faɗi amfanin a nan, in dai da za a koma a saurari bayani. Ana ganewa? Don haka siffanta wani ɗan siyasa, shi yasa nake na sha gaya muku illa wannan siyasa, ila yanzu kun fara ganin karatu. Siffanta wani ɗan siyasa farcensa, kowane ɗan siyasa, ko Buhari ko Atiku ko wa ka sani, a ce farcensa na ƙaramin yatsa ya fi shehin malami na duniya, wannan magana akwai haɗari cikinta. Wai dalilin da aka kawo shi, wannan an yi digiri a hannunsa, wannan ba a yi digiri a hannunsa ba. Ko da duk duniya ya ba digiri, wanda ya koyar da suratul Fatiha ya fi shi. Don haka muna son tun daga malaman Kwankwasiya, wallahi su sani mu masu ƙaunarsu ne, har muke gyara musu abin da muke ganin kuskure. Wallahi mu masu ƙaunarsu ne, kuma irin wannan kalaman nasu ke sa mutane na ƙara ƙinsu. Wannan kuskuren muke so ku gyara. Don haka wani malami a Kwankwasiya ko wani ɗan siyasa ya siffanta cewa jagoransa na siyasa farcensa ya fi Sheikh Lawal Triumph, wannan magana babu ilimi cikinta, kuma wannan magana babu adalci cikinta, kuma wannan magana ba ta yi daidai da magana hankali ba. Malamin nan ko da ka saba mashi, a nan na sha yin magana kan 'yan ɗariƙa, wasu kuma kan ji zafi.
Nakan ce misali yanzu, misali Sheikh Dahiru Bauchi, ni ban yadda ka zo ka ce mai Ɗahiru Bauchi ba ko ka kira shi da wani siffa da ban yadda da wannan ba. Dalili kuwa mahaddacin Qur'ani ne, masanin tafsiri ne, malami. Don haka ko da baya ƙungiyar mu, idan za mu kira shi a matsayin shi na wanda ya jika da mu, dole mu kira shi da mutuntawa. Ai na faɗi haka miraran wata kararan, saboda wannan ita ce tarbiyyar gidan karatu. Jama'a muna ganewa? Yaran mu fa irin wannan magana za ta kai ga kunnen yaran mu cewa farcen ɗan siyasa, farcen ɗan siyasa, haka magana fa za ta bullo. Farcen ɗan siyasa ya fi shehin malami, masanin alƙur'ani, malami mufassiri. Jama'a muna gane wannan? Ko meye laifin malamin nan, ko ya yake, mu malamin ya fi mana. Muna so wannan kuskure Allah ya ba da iko a gyara shi, a gyara wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Allah ta'ala ya ba da wato ainihin mafita. Daga cikin abubuwa da nake so a lura, waɗannan mutane da ake cewa 'yan Kwankwasiyya su ne waɗanda mun ga cin mutuncin da suka yi wa Fantami a filin jirgi. Duk tarihi ya sajjala wannan. Haka ne? Akwai hotuna, akwai bayanai. Amma ka fito ka ce Kwankwasiyya mutanen banza ne, ba za mu karɓi wannan ba, kuma ba za mu yarda da wannan ba. Ƙarshe wasu ne suke yi da sunan tafiyar, amma ba akan haka aka gina tafiyar ba. Wai fa har yanzu muna ba da uzuri ne. Amma abin da aka yi wa malamin duniya Profeso Isa Ali Pantami abu ne wanda kaga duk duniya Ahlus sunna bai mana daɗi ba. Kuma maganar da ya faɗa bai kira sunan kowa ba, kawai yayi magana ne ta ilimi, akan ilimi. Maimakon a ansa shi akan ilimi, sai aka ga cewa ai masa cin mutunci shine abin da ya kamata. Jama'a muna ganewa? Wannan ba daidai ba ne. Don haka muna kira a gyara wa'annan kurakuran. Muna tare da ku malamai da kuke tafiyar, muna tare da ku. Idan Allah ya ba ku nasara, za mu yi aiki tare da ku don a amfani al'umma. Idan Allah ya ba wasu nasara a kanku, sai ku yi haƙuri, ba sai an yi cin mutunci ba. Mu wannan ita ce fahimtar mu. Wani yana abin da nake ba wani amsa, na ce wannan abin da kake ganin ana yi, idan muka ja baki muka shiru kamar yadda suke nema, to sai an waye gari ɓarnar da za ta fito sai tafi wadda ake ciki. Duka ana yi ne dan a toshe bakin malamai ko a toshe bakin masu wa'azi. Wannan ba daidai ba ne. Don haka kiranmu zuwa ga 'yan Kwankwasiyya, don Allah, don girman Allah, ku gyara kurakuran da kuke a cikin tafiyar ku. Wannan shine kiranmu. Muna kiran jagororin Kwankwasiyya, don Allah kuma don girman Allah, ku gyara kurakuranku a tafiyarku, saboda al'umma su samu damar tafiya da ku. Yanzu kamar muna tsomo kafa cikin ku ne kuna koran mu, ko ba haka ba? Wannan maganar da kuke faɗi ire-irenta, ko wani yana sha'awar ya tafi tare da ku sai ya ce ba ku da kirki. To muna fata Allah ya ba ku iko ku gyara, amma babu ko shakka wannan kuskure ne wanda muna kira a gyara. Ana shirin gobe a fara sauraron ƙara, abun kuma ya dame mu. Muna roƙon Allah ya zaɓa wa al'umma mafi alheri. Ni dai kun ji matsayata, kuma ba dan su nake ba, fahimta ta kenan. Eh, idan aka ce yanzu an ban dama in zaɓi wane ne, shi wannan Abba Gida Gidan zan zaɓa. Ai ba laifi ne muku ba, ku saba man ba matsala. Ni fahimta ta ce, kuna ganewa? Duk da haka fa, Allah shiga ta mala, duk da haka ni shi na fi so. Jama'a kuna ganewa? A ce mun gobe an ayyana Abba Gida Gida a matsayin gwamna kuma ya ci shari'a, na fi farin ciki da wannan ni. Amma idan kuma Allah bai bashi ba ya ba wani, to kira na ga 'yan Kwankwasiya su zauna lafiya, su rungumi kaddara. Ko ba haka ba? An yi muku haka a 2019, yau gashi Allah ya zo ya baku gwamnati. To Allah nan da ya baku gwamnati bai gushe ba, yana nan kuma baya gushewa. Ku riƙa ɗaukar al'amura cikin kaddara, kuna karɓar kaddara, kuna yin haƙuri, kuna yi cikin natsuwa. Ku zauna lafiya. Jihar Kano jihar musulmi, a zauna lafiya. Su ma ɗaya ɓangaren, me suna abokin takaran Gawuna, idan gefen shi bai samu ba, don Allah su yi haƙuri, a bar wa Allah. Kamar yadda ya faɗa cewa in Allah ya ba wani shi zai karɓi kaddara, to in Allah ya ba wani shi ma ya haƙura ya karɓi kaddara. Fatan mu shine Allah ka zaunar da jihar Kano lafiya. Allah ka zaunar da jihar Kano lafiya.
Allah ka zaɓa wa mutanen Kano mafi alkhairi. Allah ka zaɓa masu mafi alkhairi. Allah ka zaunar da jihar Kano lafiya. Mu taya su da addu'a cikin sallah, cikin sujada, Allah ya zaɓa mafi alkhairi. Allah ya sa a yi lafiya kuma a wanye lafiya. Abu na ƙarshe, abu na ƙarshe. Wannan siyasa da kuke jana magana siyasa, to ina jin a nan masallacin ku khairu shahid ne. Ni ina cikin wanda nake kyamatta. Ko? Kuma ina karanto illolinta, kuma na san yanzu kun fara gani. Domin a siyasa ba mai mutunci. Ba fa ni na faɗa ba. Ai karatu muka karanta da ku. A siyasa ba mai mutunci. Ana iya cin mutuncin liman. Ko ba haka ba? Ana iya cin mutuncin liman a siyasa. Ana iya cin mutuncin ladan a siyasa. Ana iya cin mutuncin dattijo a siyasa. Ana iya kaza. To wannan ya saba wa musulunci. Muna da dattijai da suke yin siyasa. Bai kamata don mun saba da su a siyasa mu ci mutuncinsu ba. Wai wannan ce tarbiyya da muke so a gyara. Shi yasa muke yin magana. Jama'a kuna fahimta? Babu laifi a ce kai kana NNPP, mahaifinka yana PDP, ba matsala. Kuma gode wa Allah, duk inda ta faɗi sha ne. Kuna ganewa? Idan aka ce ɗanka yana wata jam'iyya, kar ka ce za ka tsine mai albarka, ba daidai ba ne. Ra'ayinsa yake yi, babu ta Allah a ciki, babu siyasa ta Allah, babu ita. Don haka wannan siyasar, wallahi in ba mu yi taka tsantsan ba, sai ta kai gwiwar wannan addinin da muke yi ƙasa. Kuma ai mun ga an kai. Ka gaya min mutum ɗaya da ya rage wanda ba a zagin sa akan siyasa. Sai dai wanda ya yi shiru, kuma shirunsa sharri ne. Allah ta'ala ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Idan da ya yi shiru akan shiga aikin gwamnati, da yau ba mu cikin gwamnati. Inda ya yi shiru akan shiga soja, da yau ba mu cikin soja. Inda ya yi shiru akan shiga siyasa, da yau ba mu cikin siyasa. Amma mai malam ya faɗa? Ya ce ku shiga soja, ku shiga ɗan sanda, ku shiga siyasa, ku shiga nan, har ma ya ce siyasa ta fi sallah mai. Ya faɗa haka ko bai faɗi ba? Ya faɗi. Yau an gani ko ba a gani ba? Yanzu mutum yana iya kafa muku dokar da kiran sallah ma ba za ku yi ba. Ka ina jin ai ya taɓa faruwa. Ka gani ma yanzu don girman Allah da san ranmu ne muka dakatar da juma'a ko ƙarfin gwamnati ne? Eh? Yanzu ku ƙaddara lokacin shugaban ƙasa ko gwamna ko mai iko wani mai kishin addini ne, zai yadda a hana mu sallah? Ya san cewa sallar ce za a yi a roƙi Allah ya kau da bala'i. Amma da yake wasu mutane ne bican, kuna ganewa? Wasu bican ne suka dakatar da sallah. Ba haka aka yi ba? Ya faru ko bai faru ba? Gwamnati ƙarfi ne na Allah yake ɗauka ya ba wani a bayan ƙasa. Kawai abin da muke so, duk wanda zai raɓu gwamnati ya je da tarbiyya. Ya je da me? Da tarbiyya. Duk mutumin da yake da tarbiyya ya saba da wanda ba ya da tarbiyya. Ma'anar tarbiyyar da ake magana shine ka san girman kowa. Duk abin da ake ko a kasuwa ko a gareji, ka san wannan dattijo ne. Duk wanda ka gani Allah ya tsoro masa da gemu, ba haka nan ba ne. Ya kai a bashi gemun ne. Wanda ka ga gemunsa yayi fari, ya kai ya zama haka ne. Jama'a muna fahimta? Kowa da daraja da Allah ya masa, ka ba kowa darajarsa gwargwado. Idan ba mu gyara wannan kurakuran ba, to za mu samu matsaloli fiye da yadda ba ku tsammani. Muna roƙon Allah ya ba mu iko mu gyara. Allah ka ba mu iko mu gyara. Allah ka ba mu iko mu gyara. Yaranmu Allah ka tsare imaninsu, ka kuma tsare su daga zamewa da shiga komar 'yan siyasa. E, kar Allah ya ba su iko su yi aiki da yaranmu wajen tada fitintunu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Na'am. Na'am. Eh. Babu damuwa. Ko ba haka ba? Babu damuwa. Ai lokacin da yanzu da na faɗi matsayata, na ce ni na fi goyon bayan ɗan takararsu misali. Ban taɓa ganin shi ba, kuma ni bai bani ko kwabo ba. Amma fahimta ta tsarin kawo wa yara matasa ka ilimi, wato tsarin da suke da shi a Kwankwasiya na kai yara makaranta, Ni tsari ne da yake ban sha'awa a gwamnatance. Tsarin da suke yi na bibiyan asibitoci da ayyukan da yake yi, ai kaga na faɗi kuskurensa. Ba ka fara zamaninka da sharri, ka zo ka kama rushe mutane shaguna ko da sun siya kan kuskure. Sai muka ce na yayi kuskure, amma ƙwace kujerarsa kuma bai dace ba. Wannan shine abin da muka fahimta, sai muka faɗa haka. Idan mutum ya koma can ya ta narka zagi, ba yadda muka iya da shi. Ai zagin muke so ya daina. Idan ya daina zagin, ya daina cin mutuncin mutane don sun saba a ra'ayi, zai ƙara mabiya. Haka ne ko ba haka ba? Idan kuma ya ci gaba da zagi, to waɗanda za su bi bayan shi ba na ƙwarai ba ne. Yanzu don wannan gyaran da muka isar gare su, in dai sakamakon shi su zage mu ne, wannan ai ba matsala. An fahimta? Bai zan matsala ba. Eh, har yau ba a daina suka Sheikh Gumi ba akan ya ce siyasa ta me ta fi sallah muhimmanci. Sun fahimci abin da yake nufi. Jagoranci lafiyayye sai an tsaida shi kafin a tsaida sallah. Kowa ya san wannan. In wannan yake nufi, wannan magana tashi haka take a addinance. Jama'a muna gane wannan. Sannan wannan demokaradiyya tana da ƙazanta. Ka zo mu zauna da kai mu karanta ƙazantar ta kaji. Kuma kai ka san ba gidanku aka ƙirƙiro ta ba, kai ma rungumar ta kai, ko ba haka ba? Waɗanda suka kawo ta sun ce aiki ne, demokaradiyya sana'a ce ta 'yan iska. Ah, to in kana son karatun a baka shi da yaran da kake so. Filla filla. Ba haka suka faɗi ba? Sai aka ce a shiga don a musuluntar, a gyara kurakuran. Ba haka ba ne? Kuma ana shiga kuma ana samun gyara. Yanzu ba ga Pantami ba, shigansa ciki an samu alheri ko ba samu ba? An samu gyare-gyare ko ba samu ba? Kusan so 30 ana so a ƙara wa mutane, a zalunci al'umma, a ƙara musu kuɗin kira da tax, ya ƙi yadda. Idan ba shi ba ne a gurin fa, Allah kaɗai sai da za a yi da mu. Ya yi ƙoƙari, akwai abubuwan da ni da shi yake faɗa man wannan. Bai kai sati ɗaya kwana 2 ko 3 mun yi waya da shi tun kusan ƙarfe 1 dare har kusan asuba. Wasu abubuwan ba za iya fitowa ya faɗi ba saboda abokan zama. Wani abun mutum ya yi bakin ƙoƙarinsa baka sani ba, kawai ka shiru. Shi yasa Allah ta'ala ya ce mutumin kirki da wanda ba shi ba ba sa taɓa zama ɗaya. Ba za su haɗu ba ne, masani da wanda ba masani ba ba sa zama ɗaya. Idan muka dawo, mu yanzu a Kaduna muna da 'yan majalisa malamai. Ƙwarai kuwa. Za ka ga mutum ya yi ilimin addini ɗan majalisa ne, abin da zai maka wanda ba shi ba, ba zai iya yi ba. Don haka muna buƙatar masu ilimi, masu sanin ƙima da daraja al'umma su shiga siyasa. Idan ka ga dattijo ɗan siyasa a unguwarku, kar ka ɗauka bai maka amfani, ka ci mutuncinsa, ai ɗan kaza ne, ai ɗan jam'iyya. A'a, waɗannan 'yan siyasan suna da muhimmanci. Idan kowa ya ce ƙazanta ce ya kakkaɓa rigarsa, jikinmu zai gaya mana. Ko ba kuma fahimta ba? Ba hikima ba ne a daina magana. Sheikh Gumi yana cewa ku je ku yanki ƙuri'a. Ba haka ba ne? Ku je ku jefa ƙuri'a, ku je ku yi kaza, har ma aka tambaye shi akan mutumin da ya hana matarsa zuwa jefa ƙuri'a. Malam yayi kakkausan magana kansa. Ba akwai kasad ba? Jama'a wannan magana fa ba wasa bace. Ina jin a masallacin nan na taɓa faɗa muku cewa wasun ku su je su shiga jam'iyyu. Haka ne? Idan sun shiga jam'iyyu, wasun ku su tsaya takara. Har na faɗa muku ni na taɓa tsayawa takara. Ana ganewa? Kuma na samu ilimi yanzu ni da wanda bai tsaya takara ba ɗaya ba ne. Akwai abin da na gano da shi bai gano ba. Saboda shi bai shiga iya zurfin da ni na shiga ba. Don haka ya jama'a, Allah ya sani wannan siyasa ba ma yin ta domin waiwa na ya ba mu kaza. Allah shi ne shaida. Mu abin da muke ganin zai amfani al'ummar mu shi muke yi. Kuma amana ce a wuyanmu mu gaya wa al'ummar mu abin da ya kamata. Idan hakan bai ma wani daɗi ba sai ya yi haƙuri. Ko ba haka ba? Sai ya yi haƙuri. Kwanan nan dai mun ga inda muka wayi gari yanzu ko? Eh? Akwai wanda ya magana ne masa wata kakkausan magana. Ni kaina ban so ne masa ba. To amma akwai abin da mutum zai kure ka. Zargi yake mana mara tushe.
Lokacin da ake maganar zaɓe, sai na nuna na ce in ba dan wasu mutane mahimmai ba masu mutunci, to da zan fito ma da abin da gobe an ce ka sake maganar nan ba ka sake yi, domin sirrin ku ni yana tafin hannuna. Ana ganewa? Sirrin ku yana tafin hannuna, naka ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni. Kar ka ganni a nan, kafata tana can, wancan da kaga muna faɗa tare muke, yana can a makale, ina nan a makale, tare muke. An fahimta ai? Idan ta yi ruwa, in ba ta yi ba fa, bai yiwa a ce wanda ba su yi karatu ba su yi basira. Tare muke. Yauwa, wannan ‘yan hayaniyar ta kwana biyu ba ta raba mu, tunda ba ita ta haɗa mu ba. Amma ba sai mun ce tare muke ba. Eh, Allah ya gyara zuciyarmu. Idan ba ku iya yi matasa, mu ku ba mu wuri mu shiga. In kuma za ku tashi, ku tashi ku yi. Allah ya taimaka. Idan kun ji ana ɗaukar soja, ku shiga. In kun ji ana ɗaukar ɗan sanda, ku shiga. In kun ji ana ɗaukar Road safety, ku shiga. In kun ji ana ɗaukar civil defense, ku shiga. Da an zo ana hayaniyar siyasa, ku je a yi da ku. Kuma in Allah da za ku taimaki musulunci. Wannan ita ce fahimtar mu fa. Amma ba muna yi ba ne dan a ba mu wani abu. An fahimta ai? Shi ma in za a zo a ba mu an kyauta. Ban ga dalilin da za a ba mawaƙi naira miliyan 200 ba, mu a banmu da yunwa. Eh? Mawaƙi miliyan 200, ni a banni da yunwa. Yaya? Eh? Shi yasa idan mutum ya zo wajena sai in ce zaɓarka kake so in yi? Eh, to zan zaɓe ka kyauta. Amma in aiki zan nema maka jama'a, to nawa za ka biya? Jama'a kuna ganewa? Ba wai ka zo masallacin mu kai sallar juma'a ba, a ɗauki hotonka tare da liman, shikenan ka yi kamfen. A'a, ka sauke wani abu a masallaci kamar yadda ka sauke a coci. Sun fi mu mora. Wani karatun ba mu iya yi ne a buɗe. Sai a zo mutanen nan su ba da takarda, ranka ya daɗe, to dama kafin ka zo mun shirya kaza, sai a bashi zungureriyar takarda, sai kunya ta sa bai iya tashi bai yi wani abu ba. Amma masallaci sai ya tashi da assalamu alaikum, ya tashi da ba haka ake yi ba. Ya kamata mu wuce wannan, mu waye. Kuɗin ƙasa ba na ɗan siyasa ba, na kowa da kowa ne. Mu ba mun cancanta a ba mu mu sa sola, a ba mu mu sa injin, a ba mu mu ƙara faɗaɗa masallaci. Wannan shine gaskiyar magana. Ai aiki biyu muke muku, mu muku karatu na lahira, mu muku da duniya, wanda ba haka ya kamata ba. To Allah ya taimake mu. Muna magana kan ijtihadi, haka ne ko? Kuma lokacin mu ma ya ƙare, dan ni ma so nake in tsaya. Ai so nake in tsaya. Magana da muka yi akan ijtihadi da fatawa ba shi ya janyo duk wannan maganganun ba? Ba da fatawa, ka ce kai ba malike ne ko ba hanafe ne da sauransu, ba kowane mutum ba ne yake iya ba da fatawa, ba kuma kowa ke iya sakin fatawa a yadda ya ga dama ba. Ana ganewa? Ba kuma kowa ke iya yin ijtihadi ba. Kuma ijtihadi ba abu ba ne da yake a sake kawai babu ka'ida. Na yi mana alkawarin zan kawo mana wani littafi ɗan ƙarami, haka ne ko? Idan mun kalli wannan littafin za mu ga an rubuta zawabitul ijtihadi wal fatwa, ƙa'idojin da ake bi kafin a yi ijtihadi, ƙa'idojin da ake bi kafin a yi fatawa. A cikin wannan littafi jama'a an yi magana akan wane ne mai fatawa. Ana ganewa? Wane ne mutumin da yake mufti? Naɗa kaina nake koko wata martaba ce da sai ilimi ya kai ni? Kai da kake ba da fatawa, wane ne kai a musuluncin nan? Tambaya ce. Kai da kake ba da fatawa, wane ne kai? Jama'a muna ganewa? Inda addini yana da tsari kamar irin ƙasar Misira ko da ƙasar Saudiya, suna da Darul Ifta. Darul Ifta, idan kana da fatawa can za ka kai, sai a baka fatawa, sai a rubuta ranan kaza ga watan kaza, Alhaji wane ya aiko neman fatawa, ga fatawan da majalisar malamai ta bayar, a aika mashi, sannan a rubuta a rubuce dan gaba a zo a tarar. In wani ya zo da irin wannan maganar, sai a ce ka koma fatawa ta lamba kaza, za ka ga bayaninka. Haka suke yi.
Amma mu nan kowa malam ne. A Najeriya kowa menene? Kowa malam ne. To dole ne sun yi magana ta'ariful ifta, menene fatawan ma, sannan fatawa ta kasu gida nawa, menene mahimmancin fatawa, ana ganewa? Duka sun yi bayani akan wannan, sai ɗaliban ilimi su je su duba. Amma abin nan, kafin a tashi kar wani ya zo min aran littafi. A'a, ni ba ni ba da aran littafi. Wannan shine gaskiyar magana. Yawwa, gara ka zo min aran kuɗi daga zo min aran littafi. Yawwa, dan in wani littafi ya tafi bai dawowa, amma in ka zo aran kuɗi kaga yawwa, sai a gwada. Allah shiga da wala a gwada. Sannan akwai ladubba, adabun yambagi an yatahalla biha mufti, ladubban da mai ba da fatawa ya kamata ya siffanta da su. Muna ganewa? Ladubban da mai fatawa ya dace ya siffantu da su. Sannan kuma yanda ake son mai fatawa ya zamanto ta fiskar samun dama na yin bincike kafin ya ba da mai fatawa. Sannan daga ciki ba a tambayan mutumin da bai cancanta ba ya ba da fatawa. Duk za ka koyi wannan karatun a cikin wannan littafin, wannan ɓangaren fatawa. Sannan daga cikin abubuwan da ake kula da shi, natsuwar zuciya na mutumin da ya zo neman fatawa ga mutumin da yake neman fatawarsa. Yanzu akwai wanda zai zo gurina ya ga bai natsu da ni ba, sai ya je wurin wanda ya natsu da shi. Ana ganewa? Ya ba shi fatawa. Duka waɗannan abubuwa suna nan. Idan ka koma ɓangaren ijtihadi, babu ko shakka sun yi ta'arifi menene ijtihadi, hukuncin ijtihadi, rukunnan ijtihadi. Muna ganewa? Ijtihadi menene shi, me hukuncinsa, me rukunnansa, wane ne mujtahidi, menene siffofinsa, menene matsayin karatun mutum kafin ya zama mujtahidi, ko kawai kowa mujtahidi ne? Malam, idan kana hawa Facebook za ga ɗan ƙaramin yaro malami. Eh? Ɗan ƙaramin yaro yana ƙaryata malamai. A sako karatun Sheikh Jafar, sai wani yaro ya comment a ƙasa ya ce ƙarya ne. Ba haka ba ne? A sako karatun Sheikh Albani, wani yaro ya comment ya ce ƙarya ne. Wannan zamani fitinarsa tana da yawa. Dole ku riƙa tsawata wa yara. Ba komi ka gani za ka yi comment ba. Ba komi ba ne. Wani in ya ga karatun malami, in an rubuta wa karatun wani take, taken kawai zai karanta ya comment, bai saurari karatun ba. Minti 5 ne, bai da data, yana free mode ake sa comment ne. Ko ba haka ba, bai da data, rubutun kawai ya gani sai ya yi comment based on wannan rubutun. Bai san me malamin ya faɗa ba, saboda ba ya da data da zai iya sauraron malamin, saboda karatun minti 7 ne, shi kuma bai da data da za ta saurari bidiyo na minti 7. Don haka sai kawai ya ƙaryata malamin ba tare da ya saurare shi ba. Duka fa wannan ana yi ne da sunan musulunci. A yanzu idan ka koma Facebook da TikTok da social media gaba ɗaya, malam, mun koma ƙaryata juna. Waɗanda ba musulmi ba, Kiristoci, suna ganin bankaurar da muke yi. Ko ba haka ba ne? Kuma suna jin Hausa kamar jakin Kano. Suna ji wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. Wani zai ce to ai tsakanin 'yan ɗariƙa ne da 'yan izala, su ba su da bambanci. Eh? Komi sai mun zauna muna yin haka. Kai wani lokaci ba ma 'yan izala da 'yan ɗariƙa ba ne, ɗan izala ne da ɗan izala. Haka ne? Da ɗan salafiya da ɗan izala. Ɗan salafiya ya ce ɗan izala kai ɓatacce ne, ɗan ƙungiya, ɗan ƙungiyanci. Shi ma wancan ya ce kai kuma ɗan ba ƙungiya, kai ma kaza kaza. Ba haka ake yi ba? Sai ka ga da mai zagin da wanda ake zagi duk ciki ba malami. Duk cikinsu ba mai ba malami. Babu. To don haka ‘yan uwa, Wannan tarbiyya da ake ta karanta mana, tarbiyya tarbiyya, mu tarbiyyantu da wannan tarbiyya. Wallahi har alkiyama ta tsaya sai mun yi saɓani a addini. Dole sai na zo da abin da bai maka ba, sai ka zo da abin da bai mun ba, sai mun yi haƙuri da juna. Ana ganewa? Idan babu haƙuri tsakanin juna, za mu yi ta cin mutuncin juna ne, babu iyaka. Dole sai mun yi haƙuri da juna. Wannan wajibi ne. Wannan wajibi ne. Kuma kamar yadda na faɗi wannan miraran wa tikraran, ya kamata in ƙungiya kuke da ya zama kuna da tsari, kada mutum ya je yana magana da sunanku yana yin abin da bai dace ba, haka za a kalle ku a matsayin ku kuke yi. Ko da a gidan malinta, yaushe ne manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce ma wani, yake ce masa kabbir kabbir, ko magana za a yi. Akwai wani babban malami a ƙasar nan, malami ne da ya zo da wata fahimta. Wato na tanaji hujjoji zuwa in kara da shi, da haka muka nemi appointment da shi har gida muka je. Daga cikin waɗanda muka je akwai Sheikh Abdulrahman Azzamfari, malam namu nan, da wasu malamai. Wato na ƙosa ya gama muƙaddima kawai abin dama mai hujumi, saboda abin da ya zo da shi ba na so in kira malamin ne saboda dalili na tsaro. Mun ji labari ya zo garin nan, muka samu a masauki, muna so sai mun ji daga bakin shi, kai ne mai cewa kaza haramun ne, kaza haramun ne, kaza haramun ne, mu za mu mun saba maka. Wannan dalilan da na zo da su da littafai yana ba da dama a yi magana, aiko sai ne carab na fara buɗe littafi. Wallahi har yau ban manta ba, sai ce mun dakata kabbir, sai kawo hadisi, sai ce babba ya fara yin magana. Na ce gaskiya ne, malam ya fara yin magana. Da malam ya yi magana ma sai ni na huta, ba ma sai na yi ba. Ba gyara ba ne? Kuna ganewa? Idan kana ma wani gyara, kai ba za a ma gyara ba. Kuna gane magana? Abinda na duk zan faɗa hada ƙari duk malam ya faɗi. Da ya ce mai za ka ce, ne ce a maganar malam kawai ta yi. Idan da ba ya haka ba fa, ana ganewa? Ƙarshe in zuba kurakurai malam ya ta biyowa yana gyara, ya ƙwato ni da ƙyar. Kenan babba ko cikin da'awa ake, wanda ya fi ka daɗewa a da'awa ya fi ka sanin me? Ya fi ka sanin, ya fi ka sanin makwantar da'awa. Muna gane wannan? Akwai girmama manya a cikin ilimi. Ɗaliban ilimi su gane wannan. Idan mutum babba ne za a girmama shi, wannan baya hana a yi masa raddi idan ya zo da abin da ya saba. Muna ganewa? Amma a yi masa raddi cikin mutuntawa, a yi masa raddi cikin daraja shi, kar a shiga cikin shaksinsa. Malami ya saba maka akan wata fahimta, ya ce za a iya yin kaza, kai ka ce ba za a iya yi ba, sai ka kawo dalilan da suke nuna ba za a iya yi ba. Amma kar ka ce mushi gurgu, kar ka ce mushi gajere, kar ka ce mushi mai kaza, ka faɗi wata siffa tashi ko wani hali nashi, kana ƙoƙarin tozarta mutuncin shi. Wannan ba hali ba ne na ɗaliban ilimi, kuma ba hali ba ne na gidan karatu. Jama'a muna gane wannan? Dole ɗalibai idan muka ce za mu yi tarbiyya, aka ce yau karatu ya taƙaita a kan ƙungiya da ƙungiyanci, na san ba za ku ji daɗi ba, saboda da yawa 'yan ƙungiyan ne, amma dole mu gaya wa kanmu gaskiya. Akwai maganganun da na sha faɗi a nan ba ku jin daɗin su, haka ne ko? Amma daga baya abin sai ya zo kuma ku gan shi, abin da aka faɗa shi ne gashi ya zo. To Allah ka zaunar da mu lafiya. Abubuwan suna da yawa waɗanda suka dame mu. Lallai ina rufewa da yi wa kaina wasiya da matasa, malazumci majalisin karatu da tarbiyya. Malazumci majalisin karatu da me? Da tarbiyya. Zafin kai kaɗai baya addini. Zafin kai kaɗai baya addini. Cewa kana shirye ka zagi kowa don kai matashi ne da baka da kunya, to yau ne kake matashi, gobe kai ne tsoho. Idan ma Allah ya barka ka tsufan, ko ba haka ba? Yadda kake ji kana zagin wasu dattijai a yau, kai ma gobe Allah zai taso waɗanda za su ci mutuncinka. Abinda kai haka za a yi maka. Kenan mu kiyaye. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce a girman mutane biyu.
Mutum na farko hamilul Qur'an, mahaddaci masanin Qur'ani wanda baya wuce iyaka a wajen karatun Qur'aninsa, bi ma'ana baya amfani da Qur'anin wurin saɓawa Allah. Mutum na biyu ya ce ikrami dhi shaybal muslim, girmama mutumin da yake da furfura, musulmi mai furfura, ba ma malami ba, cewa musulmi kawai mai furfura, annabi ya ce a girmama shi. Ko ba haka ba? Amma yanzu sai a ce mutum ya mari dattijo, kuma yana alfahari da ya mari mai dattijo. Me ya haɗa ku? Me ake cewa gardama? Abinda muka taso muka tadda, idan dattijo yana magana matashi shiru yake yi, ko da bai yarda da maganar shi ba sai ya ja baki mai baya iya maida masa magana. Ko da mu da ba mu da shekaru mun tadda wannan. Me ya faru yau? Eh? Kun ga wannan tarbiyya da ake cewa tarbiyya ba wata da daɗi. Idan da za ku yi haƙuri sai in canza in sa muku littafin addu'a. Ba wanda zan ɓata wa rai. Addu'a fita gida, addu'a shiga gida, shikenan mu tashi. Amma wannan darasi ne mai laifi. An fahimta ai? Wannan darasin mai baƙin jini ne. Baƙin jini. Haka darasin tarbiyya yake. Domin za a gaya mana abin da ba mu son ji. Allah ka ba mu iko mu gyara. Allah ka ba mu iko mu gyara. Insha Allah za mu tsaya akan wannan gaba. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi.